بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kawo mu wannan lokaci mai tarin albarka tsakanin Maghrib da Isha a wannan yini na Lahadi 28 ga watan Rajab shekara 1447 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 18 ga watan Januwari shekara 2026 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salam. Ci gaba da wannan zama da muke na karatu a cikin wannan littafi mai albarka, littafin nan na Adda'u Waddawa, cuta da maganinta, wanda babban malamin musulunci al-Imam Ibnul Qayyim al-Jawziya ya rubuta. Yau inda za mu tashi ne qala rahimahullah wa nafa'ana Allahu bi ilmihi: faslun, rabewa, uqubatul liwat, azabar da aka zaɓa a yi ma mai luwaɗi. Walamma kanat mafsadatul liwat min a'zamil mafasid, tabbatuwan cewa ɓanna irin ta luwaɗi na daga cikin mafi girman wato ɓanna. Kanat uqubatuhu fi dunya wal akhirati min a'zamil uqubat, azabar da aka tanada ta saboda liwaɗi a duniya da lahira na daga cikin mafi girman wato azaba. Wa qad ikhtalafa an-nas, amma malamai sun yi saɓani, hal huwa aghlazu uqubatin min az-zina, cewa an fi kaurara azaba daga zina, aw zina aghlazu uqubatin minhu, koko zina ta fi kauraruwan azaba daga gare shi, aw uqubatuhuma sawa, koko azaba su da iri ɗaya ne, ala thalathati aqwalin, akan zantuka uku. Fa dhahaba Abu Bakr as-Siddiq wa Ali ibn Abi Talib wa Khalid ibn al-Walid wa Abdullah ibn Zubair wa Abdullah ibn Abbas wa Khalid ibn Zaid wa Abdullah ibn Ma'mar wa Zuhri wa Rabi'ah ibn Abi Abdurrahman wa Malik wa Ishaq ibn Rahuya wal Imam Ahmad fi asah riwayatayn anhu. Wannan sunan malamai ne daga cikin sahabbai da tabi'ai da kuma tabi'u tabi'ina da na ambace su kamar yadda aka ji, ciki har da al-Imamu Ahmad a cikin mafi ingantuwar wato ruwayoyi biyu cikin abin da aka samu daga gare shi na fassara. Wa Shafi'i, da al-Imamu Shafi'i, fi adi qaulai, a cikin ɗaya daga cikin zantukan shi biyu, sun tafi ila anna uqubatahu aghlazu min uqubati zina, cewa uqubar liwaɗi ta fi kauraruwa daga uquba, ma'ana daga azabar da ake yi sakamakon laifi na zina. Wa uqubatuhu, kuma uqubar liwaɗi ita abin da yake tabbatacce shine alqatlu, kisa za a yi a ƙarƙashin shari'a, ba a ƙarƙashin ɗaukar doka a hannu ba. Ala kulli halin, kuma za a yi wannan kisan a kowane irin hali, muhsanan kana aw ghayra muhsan, shi wanda ya yi luwaɗin da wanda aka yi da shi, wato ya taɓa yin aure, yana tare da auren yanzu, ko ya rabu da auren, ko bai taɓa yin auren ba. Wato da Hausa wacce muka koya a zaure a wajen karatu shine ake ce ma karsa. Wanda ake ce ma karsa shine wanda yake ya taɓa yin aure kuma ya tare da matar, ma'ana tsakanin shi da ita an saki labule. To yanzu yana da auren ko auren ya rabu, kusa ko nesa, to sunan shi dai karsa. Da zaran mutum Ya yi haka to ya shiga taitayin shi, domin idan wani hukunci ya samu ɓangaren zina, to hukuncin kisa ne. To amma luwaɗi ba a kallon wannan, in dai dukkaninsu balagaggu ne, wanda ya luwaɗin da wanda aka ma dukkansu balagaggu, to hukunci kisa ne. Ko kuma wanda ya yi luwaɗin balagagge, shi wanda aka wa luwaɗin ba balagagge ba, fyaɗe aka mishi, to shi wannan da ya yi luwaɗin hukuncin shi kisa, shi kuma wannan hukuncin shi a kula da lafiyar shi, shi yaro ƙarami wanda bai balaga ba. Wa dhaba Ata ibn Abi Rabah wal Hasan al-Basri wa Sa'id ibn al-Musayyab wa Ibrahim an-Nakhai wa Qatada wal Auza'i والشافعي في ظاهر مذهبه والإمام أحمد في الرواية الثانية عنه. Wato ga kuma sauran malaman, amma sunan tabi'ai ne da kuma tabi'u tabi'ina. A ciki hadda al-Imamu Shafi'i a cikin zancen shi da ya fi rinjaya, da kuma Ahmadu bin Hanbal, dama ruwaya biyu ce aka sama daga gare shi, wa Abu Yusuf da Abu Yusuf, wa Muhammad da kuma Muhammad. Wayannan almajiran wato Abu Hanifata ne. Sun tafi ila uqubatihi uqubatu zina sawa ko uqubatu zani sawa, cewa azabar da aka tanada a yi ma mai luwaɗi da azabar da aka tanada a yi ma mai zina dukkan su bai ɗaya ne. Haka su suka tafi. Wa dhahaba al-Hakim wal Imam Abu Hanifa, wayannan malaman su biyu sun tafi ila anna uqubatahu duna uqubati zani, cewa a uqubar da za a ma mai luwaɗi kar ta kai uqubar da za a yi ma mai zina. Wahiya, abin da za a ma mai luwaɗi shine at-ta'zir, ma'ana gargaɗi, ta inda zai sa ba zai ƙara yi ba a gaba, wani shi ma ba zai sha'awa ya yi ba, ai mai irin wannan gargaɗin. Wannan ana yin at-ta'zir ne idan babu nassi na cewa ga abin da za a yi. Kaga wannan magana ce mai rauni, dan akwai nassin cewa ga abin da za a ma mai luwaɗi. Qalu, suka ce, li'annahu ma'asiyatun min al-ma'asi, domin luwaɗi laifi ne daga cikin laifuka manya. Lam yuqaddirillahu wala rasuluhu fi haddan muqaddaran, Allah tsarkakakken sarki bai ƙaddarta wani haddi ba, ma'ana punishment. Haka nan manzon shi ma bai ƙaddara cewa ga yanda za a yi ba. Wa kana fihi ta'zir, to abin da ya tabbata wanda za a yi game da shi shine a yi wato gargaɗi. Kenan ya yi daidai da ka aklil maitati, kaman wanda ya ci mushe. Babu abin da Allah ya ce ga abin da za a yi mishi na haddi, ma'ana na wato punishment, ko manzon shi. Waddami, da mai cin jini, walamil khinzir, da mai cin naman alade. Kaga babu punishment kai tsaye daga shari'a cewa ga abin da za a musu, sai dai shi shugaba na musulmi ya yi ijtihadi, ya tabbatar da cewa wanda ya aikata laifi ire-iren wa'annan, to za a yi mai hukunci iri kaza a matsayin tsawatarwa. Qalu, suka ce, wali annahu wat'un fi mahallin la tashtahihi at-taba'i'u. Suka ce kuma dalilin haka domin wannan saduwa ce amma a wurin da ɗabi'u irin na mutane ba sa sha'awar haka. Ma'ana babu yanda za a yi a ce mutum mafi darajar jiki a mafi darajar wuri a jikin shi, ko mafi darajar gaba a jikin shi, inda yake lulluɓewa yake ɓoyewa, inda bai so ma ya ga cewa wata alamar shi ta bayyana, to a ce ya sanya wannan abun inda mafi girman najasa, domin a cikin najasa babu abin da ya kai ba haya. Duk cutar da ake nema aka rasa samun ta, aka biyo ta ba haya za a gano wace cuta ke damun mutum. To a ce ta nan mutum zai sa mafi darajar gaban shi a ciki, suka ce wannan a irin ɗabi'u na mutane ba sa sha'awar wato yin saduwa ta wurin inda ba haya ke fita. Mun gane ai ko? Sai dai kawai waɗanda suke hankalinsu ya gurɓata da kuma tunaninsu ya gurɓata, su ne suke da sha'awar wannan aikin. Mafiya yawansu ma kuma, musamman a yau, za ga yana gefen abin da ya shafi sihiri ne.
Mafiya yawan irin wannan aikin yana gefen abin da ya shafi sihiri ne. Bal rakaba Allahu ta'ala ala nafrati minhu, Allah maɗaukakin sarki ma ya hauhawar da wannan abun akan guje mishi. Hatta alhayawanul bahim, kai hatta dabba wacce take mara hankali, in sun tashi saduwa ba sa bi ta wannan wurin. Falam yakun fi haddun, sai zama babu haddi a kan shi. Wannan sai dai ai gargaɗi, ka wata ilhimari wa ghairihi, kamar wanda ya zo ya auka ma jaki ko ya auka ma wani jaki a matsayin ya biya buƙatar shi ta sha'awa. Kaga babu haddin da aka tanada, sai dai a yi mai wani irin hukunci na gargaɗi ta inda wani shi ba zai sha'awan yayi ba. Qalu, suka ce, wali annahu la yusamma zaniyan lughatan wala shar'an wala urfan. Shi mai yin luwaɗi ba a ce mai mazinaci a ɓangaren wato ma'anar wannan kalmar a harshen Larabci, ko ma'anar haka a shar'ance, ko ma'anar haka a wajen urfi na mutane. Wala yadkhulu fi nusus min ad-dalati ala haddi az-zaniyaini, saboda haka baya shiga cikin nassi na Alqur'ani wanda yake nuni akan haddi na mazinatan nan biyu, maza da mata, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya ce: "Azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda." To shi kaga ba a ce mai, babu ayar da ta nuna ga abin da za a ma mai luwaɗi. Qalu, suka ce, wa qad ra'ayna, mun gani, fi qawa'idish shari'a, a cikin ƙa'idoji na shari'a, annal ma'asiyata, laifi, idza kana alwazi'u minha tabi'iyan, idan ya zamanto abin da ke hana haka a ɗabi'ance, iktafa bi dhalika alwazi'u ala alhaddi, to za a gamsu da abin da ke ba da gudunmawa wajen hana haka ɗin a maimakon haddi. To idza kana fi taba'i taqadiha, to idan ya zamanto cewa ƙarar da haka ma a ɗabi'ance ya tabbata, to ja'ala fiha al-haddu bi sababi iqtida'i taba'i ila, za a sanya, ko ju'ila fiha al-haddu, za a sanya ma hakan haddi gwargwadon abin da ɗabi'u suka hukunta, ɗabi'a irin ta mutane suka hukunta a yi mai wannan aikin. Wali hada, saboda haka ne, ju'ila al-haddu fi zina was-sariqati wa shurbil khamri duna akli al-maitati wad-dami wa lahmil khinzir. Sai aka sanya haddi wajen zina da sata da shan giya, abin da bai kai abin da ya shafi cin mushe, cin jini da kuma naman alade. Qalu, suka ce, wa turida hada, sai aka kore wannan, li'annahu la hadda fi wata'il bahimati wala maita, domin babu haddi ga wanda ya fada ma, wato wanda ya fada ma dabba, ya taki dabba kenan, ko kuma wanda yake ya fada ma mushe. Wa qad jabala Allah ta'ala tabai ala nafrati min wata'i ar-rajula ashadda nafra. Kuma Allah maɗaukakin sarki kwata-kwata bai sanya alama ta ai sha'awa ba, sai dai ma sanyawa yayi, ya halicci mutane ne a ɗabi'ance za su guje ma faɗa ma ɗa namiji, a ce namiji ya faɗa ma namiji don ya biya buƙatar shi, wannan abun tsanantuwa ne wajen a guje mishi. Kama jabalaha ala nafrati min istida'i rajuli man yata'uhu, kaman yanda abu ne wanda yake abun guje ma a ce mutum ne da kanshi zai nemi ya ja hankalin wani don ya zo ya yi kwanciya da shi ta jin daɗi. Bi khilafi zina, amma saɓanin zina, fa inna da'iya fihi min aljanibaini, abin da yake sa zinan ta samu daga ɓangare biyu ne: daga shi wanda zai yi zinan har ya ɗauki kuɗi ya bayar, da wacce za a yi zinan da ita har ta nuna ta yarda, ko kuma ma ya zamanto cewa aikinta ne yin ita da kanta, in ta ga wanda yake mai maiko za ta nemi ya zo ya yi da ita ɗin. Ƙalu, suka ce, wali anna ahadan nau'aini, kuma saboda ɗaya daga cikin nau'o'in guda biyu, idan stamta'a bi shaklihi, idan ya samu jin daɗi, lam yajib alayhi al-hadd, to haddi bai wajaba kanshi ba. Kama law tasahaqatil mar'atani, kaman da za a samu mata su biyu, Wato suka zo suka yi maɗigo, wastamta'at kullu wahidatin minhuma bil ukhra, kuma kowace sun ji daɗin maɗigon, ita wacce ta yin da wacce aka yi da ita ɗin. In dai wato a yanayin suran sun ji daɗi, to wannan kenan yana nuna wato rashin haddi bai wajabtu ba. Wannan a dai fahimtar su ce suke faɗi. Qala ashabul qawli al-awwal, to wannan masu zance na biyu kenan ko? Mun ji duk hujjojinsu. To amma yanzu zai tsallaka zuwa ga masu zance na farko. Wahum jumhurul umma, wannan su ne majority na al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda kuma a su ne muka ji hadda zantukan sahabbai. Wa hakahu ghairu wahidin, kuma ba ma mutum guda ba ya labarto hakan a matsayin cewa ijma'an lis sahaba, cewa sahabbai ba su samu saɓani ba a tsakaninsu, cewa laisa fil ma'asi mafsadatun a'zama min mafsadati liwat. A duk cikin laifuka babu wani laifin da ya kai girman laifin zina, laifin kai luwaɗi. Laifin luwaɗi shi ke sama da kowane irin laifi daga cikin laifuka. Wa hiya tali mafsadatal kufri, luwaɗi yana biye wato ɓanna irin ta kafirci. Wa rubbama kanat a'zama min mafsadatil qatl, so da yawa ma ɓanna irin ta luwaɗi ta fi girman ɓanna na irin kisa. Kama sai sanu bayyinuhu insha Allahu ta'ala, kamar yanda muna nan tafi za mu yi bayanin hakan Allah Maɗaukakin sarki ya so. Ƙalu, suka ce, walam yabtali Allah ta'ala bi hadhihi al-kabira qabla qaumi Lutin ahada min al-alamin. Allah Maɗaukakin sarki bai yi jarabawa ba ta hanyar aikata wannan laifin, bai yi ma wasu mutane jarabawa ba a cikin dukkan talikai in ba mutanen Annabi Lutu ba. Su ne suka fada cikin wannan mummunan jarabawa. Wa aqabahum uqubatan, ya kuma yi musu wata irin azaba, lam yu'aqib biha ummatan, wanda bai taɓa ma wata al'umma irin wannan azabar ba, ghairahum, in ba su ba. Wa jama'a alaihim anwa'an min al'uqubati, Allah ya tara musu nau'i nau'i na azaba, min al-ihlaki, na halakarwa, wa qalbi diyarihim alaihim, da kuma inda aka kisfe gidajensu a kansu, ma'ana aka mayar da ƙasan gidan ya koma sama. Mun gane ai ko? Saman gidan ya koma ƙasa. Wal khasfi bihim, da kuma kisfe su, shine ta inda aka rugurguje suka yi ƙasa. Wa rajmihim bil hijarati min sama, da kuma daga sama ne, 'yan oda ne, azabar su 'yar oda ce, aka jefe su da duwatsu daga sama. Wa tamsi ayunihim, ko wa tamsa ayunahum, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya makantar da su suka koma makafi. Yana daga cikin process ɗin da ya bi na wajen yi musu azaba, aka makantar da su. Wa azabahum, bayan ya makantar da su kuma ya musu azaba. Kaga wanda bai gani, idan abu yanzu makaho, idan gobara ta tashi yana cikin ɗaki, ɗakin da yake a kulle, ai kaga ba ƙaramin azabtuwa yi ba. To haka ya musu. Waja'ala azabahum mustamirran, kuma azabar su ba wai an yi an gama ba, har yanzu suna cikin ta. Fa nakala bihim nakalan, Allah ya yi musu wata irin masifa, lam yunakkil bi ummatin siwahum, bai taɓa ma wata al'umma irin wannan azabar ba. Wa zalika, dalilin da yasa ya yi musu haka, li'izami mafsadati hadhihi al-jarima, saboda girman ɓannan wannan aiki na crime, shi ake ce ma aljarima ɗin, crime, allati takadu al-ardu tamidu min jawanibiha idza umilat alaiha, wanda ita ƙasa da kanta tana ƙoƙarin wato girgiza, gefe da gefe su nemi haɗewa in an aikata irin wannan saɓo akan ita ƙasa. Ƙasa na shiga cikin hali na tsanani yadda ka san ta tarwatse. Wa ta'rubul mala'ika, A lokacin da duk ake aikata wannan aiki, mala'iku na gujewa ila aqtaris samawati, zuwa ga wato wasu ɓangarori na sama, wal ardi, kuma wani ɓangarori a doron ƙasa mai nisa. Idza shahiduha, idan suka ga wannan aikin, khashyata nuzulil azab, dan tsoron ka azaba ya sauka ala aliya, akan masu yin wannan luwaɗin, fayusibuhum ma'ahum, wannan azabar ta haɗa haddasu, domin su ma bayin Allah ne, babu wanda ya gagara Allah. Mun fahimta ko? Kuma Allah in ya tashi yakan game azaba. To shi yasa dan jin tsoron Allah ya kai ga suke yin haka, domin babu mai amincewa da cewa aini Allah ba zai min azaba ba. Dole ne ka zamanto cewa kana cikin jin tsoro dan ka azaba ta sauka kanka, kana cikin fata na rahamar Allah ta same ka. Wa ta'ujjul ardu ila rabbiha tabaraka wa ta'ala, ƙasa kuma takan kai ƙara zuwa ga mahaliccin nan nata wanda albarkar shi ta daɗu, maɗaukakin sarki. Wa takadul jibalu tazulu an amakiniha, kuma duwatsu ma suna gabda wato su tumɓuko daga inda aka dasa su aka kafa su. Wa qatlul maf'ul bihi khairul lahu min wati'ihi, wanda ya kwanta aka yi luwaɗi da shi da san ran shi, ba fyaɗe aka mai da ƙarfi ba, to a kashe shi ya fi wannan kwanciyar da aka yi da shi. Da ma kashe shi aka yi ya fi mai sauƙi. Mun fahimta ko? Ba fata ake ba yanda yau da bandits za su yi nasarar kama mutum, mutum ya fada cikin jarabawa, to da yadda ya ba da kanshi a yi wannan aikin da shi, gara ya ce sai dai a kashe shi. Ya ƙi yadda, ya ce sai dai a kashe shi, amma ba zai yadda da ai wannan aikin tare da shi ba. Mun fahimta ko? Amma saboda rauni da san duniya da tsoron mutuwa da ƙinta, sai ga mutum ya ce a wannan ai ba komai, shi dai ya rayu shine komai. Kaga wannan ɓanna ce. Fa innahu idza wata'ahu ar-rajulu, domin idan namiji aka ce wani namiji ya kwanta da shi, qatalahu qatlan la turjal hayatu ma'ahu, to ya riga ya kashe shi kisan da ba a ƙaunan kuma wata rayuwa bayanta, bayan wannan kisan. Bi khilafi qatlihi, sabanin in kashe shi yayi, fa innahu mazlumun, to nan an kashe shi ne ta zalunci, shahidun, kuma shahada yayi, rubbama yantafi'u bihi fi akhirati, kuma ta yi kashe wannan da aka mai ya amfana da wannan kisan da aka mishi a lahira. Duk da dai nan iyalan shi da ƴan uwan shi da su suke raye an sa su cikin baƙin ciki da damuwa ta har su ƙare rayuwarsu. Yanzu wannan bawan Allah da yake Kano da Allah ya yi majarabawa aka kashe mishi mutum bakwai, har ya bar duniya ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba, kuma ba zai taɓa manta wannan abun ba. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ba zai ƙyale wannan abun ba. Wanda suka yi wannan aikin Allah ba zai ƙyale su ba. Kuma lalle ne hukuma su yi duk abin da yake mai yiwuwa na hukunci ta inda zai sa a gaba wani ba zai yi irin wannan aikin ba. In ma giyar wake ake sha ko ta alkama wani ya sha, an ce ya yi, tunda yana son rayuwar shi ba zai yarda da yi wannan ba. To amma in aka ce mai irin wannan aikin yayi, an bar shi a raye, ana nan ana ɗiban kuɗin gwamnati ana ba shi abinci da sunan wai an tsare shi, an ci gaba da yi. Wani ma, wasu ma daga cikinsu ma in an tsare su sun daɗe, bayan lokacin da aka sake su sai su ce su gara ma a maida su, ga sauƙi ana ba su abinci, an fito da su yanzu suna kokawa da rayuwa, ba su san kowa ba, ba su da sana'a, ba su san ya za a yi ba, kai bari ma ya ƙara wani aiki na ta'addanci don a kama shi a kulle shi. Kai wannan babu hikima, sai dai ƙin dokar Allah. Ƙin dokan Allah shi ya kawo kaga cewa ba a zartar da hukuncin kisa, dan ana ƙiyayya ana ƙin Allah ne shi ya kawo wannan abun. Amma da ana son Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana gata. Wannan da ya kashe Hanifa yana nan har yanzu a raye, ba kashe shi ba, yana nan a raye. Wannan da ta kashe mijinta A garin Abuja tana nan har yanzu a raye, ana bata abinci. To ba dole wasu ci gaba da yi ba, wanda dama yanda rayuwa ta tsauri, ga ma abubuwa sun yi tsauri, rayuwa ta yi tsauri, wurin zama ya yi tsada, abubuwa sun yi wahala. Wani kawai zai ce to ai shi yanzu ma mahaukata ma 'yan gata ne da ake tsare da su ake ba su abinci. Shi ma saboda mutuwar zuciya gare wani aikin laifi, tunda hukuma tana da gata da take masu laifi, za ta tsare su su ci gaba da ba su abinci. Ko dai ba daɗi, za a ba su abinci, za a ba su wurin kwana, suna nan a killace. Ya ce kawai ya zaɓi ce je can kawai ta zama ba dai iyaka. In ka je mu ai muna ana gayyatar mu yanzu su irin CC condemn ɗin nan, su wasu da sauransu duk da aka ce suna nan, walwalar su za ga suke yi, ga ƙibar suke da haske, haka za ga duk suke yi, ana ba su abinci. To ni akwai wani ma da na gan shi daga cikin inda aka canza mishi, an canza mishi ta nan har ma da muka yi wa'azi, shi ya tashi ma ya ɗan yi wani gabatarwa na irin abubuwa da irin halin da ake ciki a prison ɗin. Wallahi ba ni da na ɗauka ma kawai yana cikin ma'aikata ne marasa uniform, ashe wai dan wai shi ma prisoner ne. In ka gan shi fari kwal kaman ƙwara, lafiyar shi lau, babu wata damuwa. To shi yasa kaga duk irin wannan abun kenan. Amma ba wai ba a fahimci mecece doka Allah take nufi ba, a'a, ƙiyayya ce da ita kawai shi ya kawo ake bin wannan hanyar. To shi yasa muke zama cikin wahala. Shi yasa kuma wannan abun, ina wannan da aka ce an kama shi ya zo ta sanadiyar waya ya ciki wani mutum ya kashe shi, kuma ba wannan ya taɓa ba, yana nan shi ma a tsare ana ba shi abinci, ba a yi mai ba. Shi yasa yanzu maganan ta sanadiyar waya ci gaba da kashe mutane a cikin garin Kano da sauran duk inda ake, ana nan ana ci gaba da yi, ba daina ba. Nan ma da ka gani kai hankali, musamman wajen gadan Kawo ɗin nan, musamman wajen gadan unguwan sarkin nan da ire-irensu, kai hankali wajen tsallakawa in dare yayi, saboda miyagu ta sanadiyan abu ɗan ƙanƙani za su iya yi maka ɓanna wacce ta sanadiyar ta su kashe mutum. To duk wannan saboda ƙasar ba a aiwatar da doka ingantacciya, ba a yin aikin da ya kamata da a yi, shi yasa kaga ake ta ci gaba da yin ɓanna. Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu. Duk waɗanda ka ji an yi maganan cewa sun yi aiki na ta'addanci da ya kai maganan kisa, ina wanda suka kashe General Alƙali? Suna nan ana ba su abinci, ta iya yiwuwa ma an ba da belin za su sake su. Ina wanda ya kashe Malam Gwani? Duk menene ake gaya mana aka musu dan wani ya zama wa'azi a gare shi? Babu su, ba wani abin da zaka ji sai dai sabo. Kuma yanzu a sa nan a saurari kuma wasu sababbi da za su zo, wanda za su zo su ƙara tada mana da hankali, mu dinga la haula wala quwwata illa billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To sai dai a saurari sababbi, amma babu wanda zaka ji an ce abin da yayi ko ga wata izina, ga wata doka da aka ɗauka na inda babu mai ƙara irin yin wannan aikin. Wata sanadiyar kisan alƙali an gano abubuwan na ɓanna, irin wannan aikin da suka yi na wannan kashe-kashen, kashe mutane iri-iri daban da suka yi, ba abin da aka yi, ba abin da aka yi. Kuma gobe ma za su ƙara in sun samu dama na su ƙara ɗin, don saboda babu abin da ake yi. Ina wannan mata da aka kashe ta da ita da 'ya'yanta a kudu maso gabas na ƙasar nan? Dalilin da yasa na faɗi region ɗin saboda yanzu ban tantance wani jiha ce ba. Da ciki ma aka kashe ta. Me aka yi a yau? Wayannan da suka yi kisan ina suke? An nemo su, an tsaida musu da doka ta inda zai sa gobe wani ba zai yi ba? Babu. Ko shi yasa dole kaga ake ta ci gaba da irin wannan. Kuma abun nan da ba a so, wanda mu ba ma kira zuwa ga ayi, shine wasu za su ce kai bari su ɗauki doka a hannunsu, wanda ba zai yi mu ce a ɗauki doka a hannu ba, domin jungle justice kenan. Dole ne a yi aiki da abin da shari'a ta tanada. To amma shari'a ya zamanto cewa ba ta da ƙarfi. Kai yanzu wani zubin masu alƙalai da ka gani, in ma an samu alƙalai nagartattu, in rigima ta rigima, za ga so suke su ji an ce a yi sulhu. A yi sulhun ya fi alheri fiye da a yi ta maganan dokan, domin aka ci gaba da shari'a, wani da gidanka da komai sai ya zo ya kai ka ƙara, ya kawo wata shubuha wacce zai nuna shi ne, sai a yi ta shari'a, sai a yi ta shari'a.
In ma wani developing wurin kake yi, a dakatar da kai, sai a yi ta yin abun, a yi ta yi ba tsayawa, a yi ta yi ba tsayawa, ka ji an kai har shekara 40, 50 ana yi. Yanzu ni akwai wata shari'a da na sani, sai a kwanan nan aka gama ta, ita ma kuma an gama ta ne a sulhu. Da tun a farko sulhu ma aka yi da ya fi musu alheri. Shekara 40 aka yi ana wannan dokan, ana wannan shari'an, sai a kwanan nan a ƙarshe su duka ɓangarorin suka ce mun yarda a yi sulhu. To su ɗayan ɓangaren da yake suna son su yi sulhu, wanda suka ce sun yarda a yi sulhu, sai da suka yi ƙwara, suka nuna sun ƙwaro wa'yancan ɓangaren, sun san an ƙware, suka ce a dai daina zuwa kotun, mu daina kashe kuɗinmu wajen lauyoyi, a hutan ya fi alheri, a zo a yi. Suka yi da aka yi. To duk wannan su ne masifun da muke fama da su, yanayin yadda ƙasar ta birkice. Dole daga cewa ayyukan ɓanna in ka ji an yi wani, to za ka ji kuma ka saurari kuma wanda za a ƙara yi a nan gaba, to ya fi wanda za a yi. Family guda ba aka kashe, sai ka ce ana yaƙi, gaba ɗaya family an kashe su kamar ana yaƙi. Yanzu kai akwai alamun mutumin nan da wannan masifa ta sauƙi kanshi, akwai alamun mutumin nan har ya mutu zai zama mai hankali? Ai wannan mutumin tun daga yau ya zama mahaukaci, tun daga yau bai ƙara hankali wannan mutumin. In ma ka gan shi ya ce yana da hankali, kakka yadda, saboda irin wannan masifar da ta faɗa mishi. To a ce a irin wannan abun a ɗaukai da sakaci, ba a yi hukuncin da ya dace ba, saboda an kashe ɗaya ba a yi komai ba, shi yasa wanda zai ce dama an kashe banza aka kashe. Wannan duk suna daga cikin dalilai. Allah maɗaukin sarki ya kare mu. Qalu, suka ce, wa dalilu ala hadha, hujja akan haka, anna Allah subhana, lalle ne Allah tsarkakakken sarki, ja'ala haddal qatil, ya sanya haddin wanda yayi kisa. In gane ai ko? Ila khairatul wali, ya bar zaɓi ga shi majibincin wanda aka kashe. Shi wanda yayi kisa, haddin shi kisa ne, to amma Allah Maɗaukakin sarki ya ba majibincin shi wannan da aka kashe zaɓi. In sha, in ya so, ƙatala, sai ya zartar da a kashe wanda ya yi kisa. Wa in sha, in kuma ya so, afa, sai ya yafe. Mun fahimta ai ko? Shine kamar yadda kuka ji na ba da labarin irin yadda aka yi a Saudiya. Ɗan sarki ne ya kashe ɗan talaka. Aka yi nemi ya yafe, in ya yafe, shi waliyin wanda aka kashe ɗin aka nemi ya yafe, cewa za a biya diya na, wato za a biya diya ta hanyar ninninka kuɗi. To sai zamanto cewa shi ya zaɓi sai dai a kashe wanda ya yi kisan, dole kuma da maganar shi za a yi, don shi ke da iko. Sai ya zamanto kisan aka yi. To akwai wani su kuma da wani malami namu ya taɓa ba mu labari, ana ce mishi Wahidu Abdulsalam Bali, yake hakaito labarin a ƙasar Saudiya ne. Su kuma ‘yan uwa ne, wanda ya yi kisan da wanda aka kashe cousins ne. To sai zamanto cewa shi wanda aka kashe maɗa, aka bibiyi shari'a har shari'a ta yi hukunci na cewa za a zartar da hukuncin kisa. To a wajen farfajiyan inda za a yi kisan, sai su can dangin suka zo suna kuka, suka rungume wanda aka ma kisan cewa ya yi wa Allah, sannan ya yi wa zumunci da ya yafe. Ya kalli haka, to sai ya kalli wannan zumuncin da ke tsakaninsu, ya ce ya yafe, a biya diya, kada a kashe shi wannan da ya kashe mai ɗa. To kaga wannan ma ana aiki da shi, ana aiki da wannan, ana aiki da wancan. Mun fahimta ai ko? Yawa, to kaga dai kam a nan ya ci da mu jinjina ma ƙasar Saudiya, tunda suke yin amfani da hukuncin kisa to wajen zartar da shi, ya ci mu jinjina musu. Amma mu yanzu a Najeriya babu hukuncin kisa da ake aiwatarwa. Shi yasa duk abin da zaka ji ana yi zai zamanto cewa kamar ana yaudaran mutane ne. Shi yasa wajibi ne a yi gyara, dan zaka ji an ce ma ai za a ɗauki doka, ai barazana, a yi kaza da kaza da sauransu. Sai dai ma 'yan jaridu wasu daga cikin maɓannata su dinga tambayan shi, to kai yanzu ya kaji maganan ma da zaka dinga jin ana mai tambayoyi, ba kaurara ba kausasa tambaya ba.
Tambayar da zaka ji ana ma mai kisa ba kausasa tambayar zaka ji ana yi ba, tambaya zaka ji ana yi kamar ana rarrashin shi, wanda in ka ji ranka zai ɓaci. Da ma za a ce bayan tambayan, bayan ɓannar shi ta bayyana, maganan hukuncin kisa zai biyo baya, to da ya sa an ji daɗi. Yanzu akwai wani mutum da aka kama shi, an kama shi ɗan ta'adda ne, har gun truck ya sayan ma 'yan ta'adda da hannun shi wajen har aka ƙona mutane ba, aka ƙona mutane su Turji da suka yi da hannun shi wajen wannan aikin, da hannun shi dumu-dumu da sauran ɓanna da ya yi. Da aka zo ana hira da shi, da 'yan sanda suka takure shi, duk ya faɗi wannan abin cewa ya yi wai, amma yanzu shi ne ya fito fili har yana nuna takama, yana tsakani da Allah za a yi hukunci da adalci, har yana cewa wai shi zai tsaya ma wani ma zai mai shaida akan abun nan. Kai, ba irin wannan ƙasar ba, akwai ma inda za a zo har gun truck ka so ka ba wasu, ba ma so ɗaya ba, ba so biyu ba, ya sayi gun truck, ba contract gwamnati ta ba shi ba, 'yan ta'adda aka so ma gun truck fa, wanda da wannan gun truck in aka zo nan duk anan gona ya ta da mu da maganan gun truck in aka to da ita. Amma wai a ce wannan wai har yanzu wai yana nuna cewa wai shi kanshi wani yanzu tsaftatacce ne, ya tsarkaku. Wannan abin sai wannan ƙasa na irin abin da ake yi. Allah maɗaukin sarki ya kare. To har kai ma yanzu ka yarda da cewa wannan ya min me yake da suna, wannan in an tafi kotu zai yi min me yake da suna, zai min shaida. Ni wannan maƙiyi ne, ai maƙiyin humanity, ai in yarda da shi. Ai wayannan sam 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 babu wata alaƙa a tsakaninsu da musulmin ƙwarai. Allah maɗaukin sarki ya kare mu. Wa hatta maqatlan luti haddan, kuma ya wajabta kashe mai yin luwaɗi a matsayin haddi. Ko wa hatmu qatlil luti haddan, wato wajabcin kashe mai luwaɗi a matsayin haddi, kama ajma alaihi ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda sahabban manzon Allah sun yi ijma'i akan haka. Wadallat alaihi sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam as-sahiha, kuma sunnan manzon Allah ingantacciya ta yi nuni akan haka, allati la mu'arida laha, wacce babu wanda zai zo ya kawar da wannan zance ko ya fito na fito da ita. Bal alayya amalu ashabihi, aikin sahabbai ya tabbata akan kashe mai yin luwaɗi da wanda aka yi luwaɗi da shi. Wa khulafa'ihi rashidin, kuma aikin khalifofin shi ya tabbata akan haka. Wa qad sabata, ya tabbata an Khalid ibn al-Walid, daga Khalid dan Walid, annahu wajada fi ba'd nawahi al-arab rajulan, ya ga wani mutum a wani ɓangare na wato wata shiya ta Larabawa, ya ga wani mutum yunkau, ana takan shi, kama tunkawul mar'atu, kamar yadda ake takan mace. Fa kataba ila Abi Bakr Siddiq rahimahullah, sai ya rubuta zuwa ga Abubakar Siddiq, Allah ya ji kanshi. Fastashara Abubakar Siddiq as-sahaba, shi kuma Abubakar Siddiq khalifan manzon Allah sai ya tara sahabbai, Allah ya yarda su. Fakana Ali ibn Abi Talib ashadduhum qawlan fihi, sai zama Ali dan Abi Talib ya fi su tsananta zance wajen wanda aka gani ana auren shi da shi mai auren, ko wanda aka gani ana kwanciya da shi da shi mai kwanciyan. Faqala, sai ya ce, ma fa'ala hadha illa ummatun min al-umami wahida, wato babu wanda ya aikata wannan aikin sai al'umma ɗaya daga cikin al'ummomi. Wa qad alimtum, kuma ku kun sani cikin Qur'ani, ma fa'ala Allahu biha, mai Allah ya yi musu, ai kun sani. Ara, ni ina gani, an yi huraqa bin nari, a banka masu wuta su wa'annan da suka yi wannan aikin, a rura wuta, an rura wuta a banka su, a jefa su su ƙone. Fa kataba Abubakarin ila Khalidin, sai Abubakar ya rubuta ma Khalid wasiƙa, ya maida mai da ansa. Fa haraqahu, mun gane ai ko? Fa harraqahu, shi kuma Khalid dan Walid sai ya sa aka rura wuta kawai, aka sassa aka kona su. Mun fahimta ai ko? Shi abin da ya tafi kenan. Wa in kana shi Abdullahi ibn Abbas, shi kuma sai ya ce a'a, a duba a cikin gari wani gini ya fi tsawo, ginin da ya fi tsawo a je can a hana duk wucewa, a killace wurin, a hankaɗo su su faɗo taka.
A ɗaure, a hankaɗo su taka su faɗo, tare da kuma a bi su da duwatsu har su mutu akan wannan, kamar yadda za mu zo mu tarar na wato shi zancen Aliyu ɗan Abi Talib. Ma'ana ana iya gina wurin musamman, a gina wuri musamman na ingizo ko na tunkuɗo masu luwaɗi, wanda zarar an kama su ko a yi da su can wurin, a ingizo su, a tunkuɗo su, kuma tare da ɗaukan duwatsu da za a yi ta jifansu har sai sun mutu, sai an ga ba su motsi, shikenan a ɗebi kayan banza a je a rufe. Wannan shine abin da ya kamata wato da a yi musu a shi faɗin wato Abdullahi ibn Abbas. To za mu tsaya a nan, idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu gobe kenan za mu tashi wa qala Abdullahi ibn Abbas yunzaru a'la bina'in fil qarya. Nan za mu tashi cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Da fatan wannan zama da muka yi, abin da muka faɗe shi daidai, Allah maɗaukin sarki ya ba mu ladan shi, wanda kuma muka yi kuskure muna roƙon Allah maɗaukakin sarki da ya yafe mana baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.